Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya, da fatan kuna lafiya. Yau ranar Lahadi, 26 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Suna Nasir Fili Hashim Gumel, tare nake da Zahra Aminu Fage da Murtala Faruk Sanyinna da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci na wani shiri na musamman kan zaɓen Najeriya. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
Wasu 'yan Najeriya sun koma rumfunan zaɓe a yau Lahadi bayan matsalolin na'ura da wasu matsalolin da suka hana su iya kaɗa ƙuri'a a jiya Asabar. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce rundunar zaratan sojin ruwan Rasha ta tafka babbar asara a Ukraine. Manyan jami'an Isra'ila da Falasɗinu suna wata ganawa a Jordan a wani yunkuri na daƙile tashe-tashen hankula da ke ta'azzara tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa.
Kanin labaran duniyar kenan. Yayin da a wasu yankunan Najeriya aka gudanar da zaɓe cikin lumana, wasu yankunan kuma an samu tashin hankali.
It's not true that we have blast in Maiduguri, but we have blast in Borno State, which is Gwoza.
Sofeta janar na 'yan sandan Najeriya kenan ke karin bayani dangane da tashin bam yayin gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisu da aka yi jiya a Najeriya.
Duk dai akan zaɓen Najeriya, za a ji cewa an ci gaba da zaɓe har cikin dare a wasu rumfunan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu.
Duk da tsarin na'urar tantance masu kada ƙuri'a, an bi tsarin gargajiya da aka saba na ɗaukar ƙuri'a ɗaya bayan ɗaya da mutane kan ƙidaya da kansu.
To Sarfilu, mata ma ba a bar su a baya ba wajen kare 'yancinsu a zaɓen. Domin su ma za a ji cewa sun kafa sun tsare, kuma da alama za su raka.
Ai ko nan da 12n dare ne sai na tsaya sai an haɗa kafin in wuce. Ga can mai gidana a can gefe. Ba ni kaɗai nake tafe ba. Allah ya ba mai rabo sa'a.
To, Allah ya taimaka. Haka kuma yau ma za mu buɗe muku masu sauraron mu layin waya domin ku kira ku faɗa mana ra'ayoyin kan yadda wannan zaɓe ya wakana a inda kuke. Lambar da za a kira ita ce alamar tarawa ko kuma alamar ƙari 1-202-205-2655.
Lambar dai ita ce +1-202-205-2655. Haka kuma za mu kawo muku rahotannin abubuwan da ke faruwa kai tsaye daga abokan aikinmu ko wakilanmu da ke wurare daban-daban a faɗin Najeriya. To amma fa sai Murtala Faruk Sanyinna ya fara da kawo mana labaran duniya kai tsaye tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Wasu 'yan Najeriya sun koma rumfunan zaɓe a yau Lahadi bayan matsalolin na'ura da wasu matsaloli na daban da suka hana su iya kaɗa ƙuri'a a jiya Asabar domin zaɓen shugaban ƙasar da tafi yawan jama'a a nahiyar Afirka da ke kan tafarkin demokuraɗiyya. Shugaba Buhari zai sauka daga mulki bayan wa'adi biyu na tsawon shekaru 8 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da dama. Kimanin 'yan Najeriya miliyan 90 ne suka cancanci jefa ƙuri'a a zaɓen, wanda kuma zai bayyanar da waɗanda za su yi aiki a majalisar dokokin ƙasar. Manyan 'yan takara da suka hada da Bola Tinubu mai shekaru 70, wani tsohon gwamnan jihar Legas daga jam'iyyar APC mai mulki, da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar mai shekaru 76 daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, suna fuskantar ƙalubale daga ɗan takara na uku na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi mai shekaru 61, wanda kuma yake da goyon bayan matasa. Zaben na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fuskantar matsalar ƙarancin takardun kuɗi da hauhawar fatara da tashin farashin kayayyaki da kuma ƙarancin makamashi. Ma'aikatar tsaron Burtaniya ta faɗa a yau Lahadi cewa wata rundunar zaratan sojin saman Rasha ta tafka babbar asara a Ukraine. Ma'aikatar ta faɗa a cikin rahoton tsaronta na sirri cewa wasu hotuna daga sashen Vuhledar na Donetsk Oblast sun nuna tarin hasarar motocin Rasha, inda ake hasashen motocin sun fito ne daga Brigade ta 155 ta sojin ruwan Rasha. Ma'aikatar ta ce an ɗora wa rundunar ta sojin ruwan nauyin kai wasu hare-hare masu matuƙar wahalar gaske a yaƙin, haka kuma sun ji jiki sosai. Ma'aikatar ta faɗa a cikin rahoton da aka wallafa a shafin Twitter cewa kusan ƙarfin rundunar sojin ruwan ya ragu sosai saboda an cike ta da ma'aikata da ba su da ƙwarewa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta yi matsayar ƙaƙaba sababbin takunkumai kan Rasha sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine.
'Yan sanda a kudu maso yammacin Pakistan sun faɗa a yau Lahadi cewa wani bam ya tarwatse a wata kasuwa mai cunkoson jama'a, inda ya kashe akalla mutane huɗu ya kuma raunata wasu 16. Ba wata ƙungiya da ta gaggauta ɗaukar alhakin kai harin bam ɗin a wajen gundumar Barka da ke cikin lardin Balochistan, inda hare-haren 'yan tada kayar baya ba sabon abu ba ne. Jami'an asibitin yankin sun ce akwai yara ƙanana a cikin waɗanda suka ji rauni, suna masu bayyana halin da sauran mutanen suke ciki a matsayin mummuna, tare kuma da bayyana fargabar adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Mataimakin kwamishinan 'yan sandan gundumar, Abdullah Koso, ya ce an tada bam ɗin ne da ke makale a babur ta na'ura daga wani waje. Haka kuma shaguna da dama sun lalace sakamakon fashewar, a cewar gidajen talabijin na yankin. Kuna shan waɗannan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Amurkawa 'yan asalin ƙasar Somaliya da ke zanga-zanga a faɗin Amurka sun yi kira da a samar da shirin tsagaita wuta bayan arangama ta tsawon makonni 3 a wani gari da ake takaddama kansa a yankin Somaliland da ya balle daga Somaliya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 100 tare kuma da jikkata wasu fiye da 500. Kimanin Amurkawa 'yan asalin Somaliya 200 daga sassa daban-daban na Amurka ne suka tattaru a harabar ma'aikatar harkokin wajen Amurka a ranar Juma'a domin jan hankali kan wannan rikicin. Mayakan sa kai na yankin suna faɗa ne domin janyo yankuna uku na Sool da Sanaag da Sin daga Somaliland domin su sake haɗewa da Somaliya. Ya zuwa yanzu dai an yi kunnen kashi da kiraye-kirayen tsagaita wuta. Wasu daga cikin masu zanga-zangar ɗauke da tutocin ƙasar Somaliya da kwalayen saƙonni, an ji su suna rera taken ƙin jinin yaƙi domin nuna goyon baya ga waɗanda yaƙin ya rutsa da su a Las Anod, babban birnin Sool.
It's not true that we have blast in Maiduguri, but we have blast.
To ma da la'agai da Murtala Faruk Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma muna tare, wato Zarawa, muna tare da babbar editan mutanen sashen Hausa, Grace Alheri Abdu, take can Abuja kan biyo na zaɓe. To sannu da aiki, Malama Grace.
Barka, barka, barka dai, Malam Sarfilu, Zara, barkan ku.
Yawwa, muna ta kallon yadda lamura ke faruwa na zaɓe yanzu. Na san ana dakon sakamako. Me ake ciki, wani hali ake ciki a yanzu?
Ana dakon sakamakon zaɓe kamar yadda kace. Mu da muke wannan wurin ɗakin taron ƙasa da ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ake sanar da sakamakon zaɓe, wanda aka keɓe musamman domin sanar da sakamakon zaɓe. Kasancewa wannan ɗaki an shirya shi ne don wannan aiki musamman, ko da ana da bayanai ga 'yan jarida ne ba a yin shi a wannan ɗaki, sai akwai wani ɗakin bayanai na 'yan jarida da aka yi a baya a banda wannan ɗaki. To bisa ga bayanin da shi shugaban hukumar zaɓe ya yi da ƙarfe 11, da farko dai an ce mana za a yi zai jawabi ga 'yan jarida da mun bayyana abin da ake ciki ƙarfe 12, aka tura zuwa ƙarfe 1. Da ya zo ƙarfe 1, da mun kyautata zata, mun yi zaton cewa a wannan lokacin ne za a fara sanar da sakamakon zaɓe, amma sai aka bayyana cewa zuwa wancan lokacin ba su samu sakamakon zaɓe daga wata jiha ko guda
Everything sun faɗi result.
ɗaya ba. Saboda haka za a fara ne ainihi ya dai buɗe taron a kumance cewa an buɗe.
An buɗe taron.
An kaddamar da aikin tattara sakamakon zaɓe daga jihohi daga wannan lokacin ƙarfe 1, amma za a fara sanar da sakamakon zaɓen ne da ƙarfe 6 na yammacin yau. Kuma bisa ga bayanin shi, idan aka ci gaba da samun sakamakon zaɓe suna zuwa daga jihohi, za a ci gaba da wannan aikin sanar da sakamakon zaɓen na har zuwa
To ke da ke ƙasa yanzu Ke da ke ƙasa yanzu, kina ganin cewa za a ci gaba da samun sakamako har zuwa kwanaki nawa yanzu, tunda yau kwana ɗaya kenan da yin zaɓen?
sai a ci gaba gobe. To, Malam Sarfilu, wannan ce ina tsamman ko hukumar zaɓe ba za ta iya amsa wannan tambayar ba. Sabili da babu tabbacin zuwan jihohi a wannan wurin. Idan na tuna abin da ya faru a shekaru 4 da suka wuce, akwai lokutan da waɗansu jihohin ma za a sanar da ku cewa an kawo sakamakon zaɓe jihar kaza. Zai ci zai tashi zai zauna kan teburi, 'yan jarida su tattaru, bayan ɗan lokaci kuma sai a zo a Sanar da ku cewa wannan sakamakon da aka kawo bai tattari ba. Sai a koma, domin akwai, zan iya tunawa, jihar Plateau na ɗaya daga cikin jihohin da har an sai aka ce mu jira minti 30, minti 10, kai ƙarshen ta da aka ce ba ma za a da ba su kammala har hada wannan sakamakon zaɓen ba sai zuwa gobe. To babu wanda zai iya tabbatarwa, amma ana kyautata zaton cewa a wannan lokacin, kasancewa an yi amfani da na'ura, yana yiwuwa iya samun sakamakon zaɓen nan a kuma kammala sanar da sakamakon zaɓen a cikin kwanaki kalilan, ba kamar yadda aka
To Allah ya sa za mu ci gaba da bibiyar wannan, kuma in an jima za mu sake dawo idan wani sabon labari ya samu mu ji daga gare ki. Mun gode ƙwarai da gaske, sanar da ƙoƙari sanda aiki. To madalla. Daidai akan zaɓen, Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya karin haske kan tashin bam a jihar Borno yayin da ake gudanar da zaɓe a jiya Asabar. Amma duk da haka ya ce wannan zaɓe shine mafi kyau da ya taɓa gani. Ga rahoton Hassan Maina Kaina.
It's not true that we have blast in Maiduguri, but we have blast in Borno State, which is Gwoza.
Sofeta janar na 'yan sandan Najeriya kenan, Usman Alkali Baba, ke karin bayani dangane da tashin bam yayin gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisu da aka yi jiya a Najeriya, inda ke cewar ba gaskiya ba ne bam ya tashi a birnin Maiduguri, amma lalle kam an samu tashin bam a jihar Borno a garin Gwoza, wanda ke da nisan kilomita 200 daga babban birnin jihar. Kuma tun farko dama mun yi hasashen hakan, abin ma kenan da ya sa muka zauna cikin shirin kota kwana. Lalle kam waɗannan 'yan ta'adda sun jefa bam, amma bai kawo cikas ga zaɓen sosai ba. Mutane biyar sun samu raunuka da kuma wata 'yar karamar barna. An kuma gudanar da zaɓen kamar yadda ya kamata.
But we have about five injuries and some small damages.
A matsayinka na shugaban 'yan sandan Najeriya, me za ka ce dangane da yadda yanayin tsaro ya kasance yayin wannan zaɓe?
I think I can judge that this is one of the most peaceful and best organized election I have witnessed in my career in the police force.
Ina jin zan iya cewar wannan shine mafi kyan zaɓe da na taɓa gani a shekarun da na yi ina aikin tsaro, don na sha yin aikin samar da tsaro yayin zaɓe. Amma maganar gaskiya, wannan zaɓe ya samu kyakkyawan tsari kuma mun yi abin da ya dace. Sannan kuma dukkanin masu ruwa da tsaki sun taka rawar gani. Zaɓen ya wakana salin alin, kuma yadda ɗimbin mutane suka fito kaɗa ƙuri'unsu a yankunan jihohin kudu maso gabashin Najeriya abu ne mai ƙarfafa gwiwa.
The turnout in the southeast is also very, very encouraging.
Babban baturen 'yan sandan Najeriya, wanda tun da farko ya ziyarci babbar cibiyar tattara sakamakon zaɓen a matakin ƙasa, ya kuma gana da shugaban hukumar zaɓen Najeriya, kana ya zagaya wasu unguwanni a birnin Abuja sama da guda 10. Ya ce akwai wasu wurare a yankunan Najeriya daban-daban da aka so ta da kayar baya, amma take 'yan sanda suka daddakile su. Kimanin dai 'yan sanda kimanin sama da 300,000 suka yi aikin samar da tsaro a wannan zaɓe. Hassan Maina Kaina,